Jan hankali gare shi da ya tsoron Allah. A ba shi ne kaɗai ɗan izala a cikin garin nan namu ba, akwai yan izala suna nan tili wanda shi da kansa ya yi itirafin sun fi shi ilimi, sun fi shi girma, sun fi shi daraja, amma bai ji kullum yana sa lasfika, suna sa lasfika suna zagin wasu ba. Yanzu ka ɗauko wato Alfurqan, Dr. Bashir, ni ban taɓa ganin na ce yau Dr. Bashir ya zauna yana ta zagin shehu wani ba, ko yana ta dannawa wani magana ba. In ka ɗauko irin hatta irin su bin Usman ɗin nan, ba za ka ji irin wannan zancen a wajensu. Kuma babu shakka shi ya itirafin ya sani dole ga basket shi. To wannan abun ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Sanan ma nake kira da shi Malam Abdul Wahab, domin mutum ne dattijo a cikinsu. Ya kamata a kirawo shi wannan mai wannan katobara da kashe muku izala. Domin ai kaga a can baya ƙungiyar izala da sai ga Jalo Jalingo ya ɗauko katobara katuwa ta mahaifan manzon Allah, da ya zo ya dinga wayannan abubuwan, ya aka yi ƙarshe dole aka zauna da shi, aka kuma na shi magana. To ni na jan hankali guda uku da malamai suka yi, wanda duk ya bi littafai zai ga istiqra'i, zai ga wannan abu. In ka duba irin su cikin Fathul Bari Ibn Hajar, da irin su littafin Badruddin al-Aini Umdatul Qari, da irin su a wato littafan da sharhin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, zaka gani da yawa sun faɗi cewa hadisan nan guda biyu, akwai hadisin da zuwa cikin sahih, misali kamar wannan hadisin kenan ko akwai wanda zuwa cikin sunan, an fahimta? Misali kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mihnati ahlihi ko yakhdumu nafsahu wa yukli sawbahu, a shi cikin ashfa ko kuna karantawa. To idan ka ɗauko faliyu faliyu ɗin nan ma'anarta dukkan abin da suke cewa, idan ka ce can ya fuli sha'arahu, ana cire kaza a cikin gashi, an fahimta? To nan ya fuli sauwa ko ba shi gwamnati ake cirewa? Ina fatan gane. Shi sa idan mun tsaya mun kalli abin da kyau, faliyu ɗin nan ma'anoninsa kamar da na gaya mana malaman da suka yi fassara guda uku ne, amma duka malaman da suka fassara nan babu wanda ya ce an samu kaza a jikin annabi. An gane ko? Abin da suke cewa, suna cewa tufar tishu tana bincikawa, an gane? Wata ruwa tana cewa tusarrihu, ma'ana kawai tajewa ce, shine ma'ana tafri rasa ay rasa Musa sallama. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi tana wato fassarar da suka yi wa falyu shine aka ce wato ikhrajil qamli minhu. To amma ikhrajil qamli minhu hal fihi qamlun? Ba a rawaito wannan ba. Har sai da ta kai ta kawo Imamu Zurqani a cikin Muwadda yake faɗa, yake cewa waqtu lifa hal kana fihi qamlun wala yuzihi aw lam yakun fihi aslan. Sabanin da aka kenan akwai, tunda wasu ce ko akwai daga cikin hususin manzon Allah ba zai cutar da manzon Allah ba, domin shi qablu wato yana zuƙar jinin dan adam ne ko? To ko akwai ba zai cutar da manzon Allah ba. To akwai ne ko ku babu gaba ɗaya? Wa inna ma tafli sawbahu litanzifi min nahwil gubari. Kaga fasara da muke ma da ko cewa kadewa ce kawai ta kura, abin da ake kenan, kada kura ce kawai, amma a ce akwai kaza babu. An gane ko? To akwai babban malamin nan Imam San'ani, yana da At-Tanwir Sharh Jami' Sagir, a cikin sabon da yake cewa, ana jigo sai yumkinu an ya ta'allaka bihil qaml, za ta iya yiwuwa a ce ita kamlin tara ta yi da shi min mukhaladati gairihi, na daga cuɗanyar waninsa, aw yakunu fi wadanihi wala yuzihi, ko ya zama to a cikin sa amma ba zai cutar da shi ba. Ana jigo? To bari ku ji abinda muka sani shine hatta matan manzon Allah ba a rawaito ko ɗaya a cikin su ne kwata ba, ba manzon Allah ba. Alƙali Ali Alƙari da yau a shafa sharhi a juz'in farko shafi 300 ga abin da ke cewa, da aka ce wato waya fili saubahu, sai ce ay yuzilu qablahu, ya faɗi wannan maganar, sai ce me karahatan liwujudihi, ma'ana ana faɗar abu ko da bai zo ba. Dama duk lokacin za a yi wannan abun za a yi falyu, ana yi ne dan falyu, dan a kore shi ko kuma dan a hana shi zuwa. To ma'ana abin da ya faru kenan, karahatan liwujudihi wa tanzifan liwaskhihi. Me yasa? Sai ce lima fi shifa libn sab'in, Saboda abin da zo cikin Ashafa ƙarama. Ka za ku Ashafa ƙarama? Yawwa, ta zama to dai mun darasa ce yanzu. Ashafa ƙarama ta Malam Ibn Saba'in. Abin da yake cewa annahu lam yaqa ala siyabihi zubabun qaddu. Kuda ma bai taɓa hawa jikin manzon Allah ba. Ba jikin manzon Allah ba, tufar manzon Allah kuda bai taɓa hawa ba. Wa lam yakun al-qamru yuzihi takriman lahu wa ta'ziman. To manzon Allah kenan.